Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu riƙe istighfari, mu riƙe salatin annabi, mu riƙe la ilaha illallah, mu riƙe bayin Allah wanda mun tabbata ba 'yan wuta ba ne, wanda mun tabbata masoyan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda mun tabbata na'iban manzon Allah ne wajen karantar da ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Islam, wajen karantar da zikirai, imanin da manzon Allah ya zo da shi, wajen karantar da sanin Allah, ihsani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Allah ne ya faɗi wannan: ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wabtagu ilaihi alwasila. Sai da Allah ya ce mu ji tsoron Allah, mu riƙi tsani, sabida wayannan bayan Allah da muka yi imani da su. Ɗan adam hankali ne da shi, ba zai riƙi kafiri ya ce ya tsaya ma wajen Allah ba, ba zai riƙi wanda ya san ba zai ba shi da komai wajen Allah bai ce ya tsaya mar wajen Allah. Wayannan bayan Allah da muke riƙansu, Allah ne ya ce mu riƙe su don su tsaya mana wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, saboda irin wannan rana da abin da yake gabanta. Mun gode Allah, albarkan musulunci, albarkan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi. Kan mu ji tsoro, alheri Allah ya shirya mana, aljanna Allah ya shirya mana, albarkan la ilaha illallah. Zunubinmu in ya haɗu da la ilaha illallah ba komai ba ne, ba wai don mi ta yi ba, amma albarkar la ilaha illallah, muna da la ilaha illallah wajen Allah. Sannan Allah ya ce annabi ya gaya mana muna da ƙadama sidikin a wajensa, muna da manzon Allah a wajensa, muna da sharifai 'ya'yan gidan manzon Allah, muna da sahabban manzon Allah, muna da waliyanmu. Wa'annan duk mun yi imani ba 'yan wuta ba ne, kuma muna son su. Almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Ko mu 'yan wuta ne, mu za mu iya jan su wutanmu, ko su za su iya jan mu aljanna su, su za su ja mu aljanna su. Bare albarkar su muna tagazawa iya ƙarfi. Duk wanda iyayensa suka yi alkhairi, shi ma ya bi iyayensa cikin wannan alkhairi. Allah ya ce ko bai iya irin na iyayen ba, alhaqana bihim zurriyati, za mu riskar da su. To bai da malamai da waliyan duk gabaki ɗaya su ne manyan iyaye, almajiransu ma 'ya'yansu ne. Da 'ya'yan Shehu Ibrahim radiyallahu ya ce dukkan mu a kadamin Shehu Tijjani za mu tashi, dukkan mu a kadamin Gausi Shehu Ibrahim za mu tashi, dukkan mu a kadamin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu tashi. Amma dai mu ƙara, an ce an ma gafara, an ce ga gida an kawo ka, an gina gida full. Annabi Ibrahim ranar Isra'i ya ce da manzo Allah, ya Rasulullahi, kai al'umma ka aljanna kango ce, gona ce, kango ce, kowa shi zai dasa abin da zai je ya tarar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya kulhu Allahu 11, Allah zai gina ma birane, Allah zai gina ma gonaki. Allah sai na Umar ya ce lalle biranen mu za su yi yawa. To mita karatun Qur'ani shine zikiri na farko, wa anzalna ilayka zikira, shi ma da tafakkuri da tunani. Sannan mita ilimi, mita salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mita istighfari, mita la ilaha illallah. Istighfari duk kun sani abin da ya rage mana kenan. Wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfiru. In dai manzo Allah yana cikin mu, Allah ba zai mana azaba ba. A haukan mu Allah ya tafi da manzon Allah wajensa. To wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfiru. To in dai suna istighfari, shine kaman wakilin manzon Allah babba a cikin mu, istighfari. Da haka Allah ya saka waɗanda suka ɗora mu akan hanyar istighfari. Mu tai wannan zamani mutum ba zai ce ni ba na zunubi ba, ni ba na kaza kaza. Wannan zamani sai dai rufin asirin Allah, sai dai rufin asirin Allah. An ce akwai wani daga cikin magabata na da, bature da turawa suka fara shigowa ƙasar Hausa, duk da ma turawan wancan masu tsarki ne, masu sutura. Wata baturiya ya ga ƙwaurinta a waje, ce yanzu har an fara wannan, Allah ɗauke nan tafi wajenka. To ina zai zo wannan lokaci kuma? To amma yanda muke ganin sharrin lokacin, alheri kuma yana nan, alkhairi. Yanzu sai mu hau jirgin sama fi mu tafi wajen Allah, fi mu tafi wajen manzon Allah. Yanzu sai mu hau mota fi lokaci a tafi wajen zikiri, a tafi wajen, kaga kuma alheri, yanda sharrin yake da yawa, alherin yana da yawa.
Allah ya ji kan mahaifiyarmu, Allah ya karɓa mata, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya rahamshe ta, Allah ya ba mu haƙuri da 'ya'yanta duk gabaki ɗaya, da dukkanin masu malam duk gabaki ɗaya. Allah ya karɓi ibadodinta, ya gafarta mata, Allah ya yafe mana mu ma, ya biyar da mu hanyarsu ta alkhairi, ya ba mu tsawon rai mai albarka har zuwa ranar tarar da su. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam. To, Fatiha ɗaya, Ayatul Kursi 10, Qul huwallahu 11, Salatul Fati 10 ga wanda ba zai iya tabara ba, wanda zai iya tabara kuma za mu yi tabara, amma Fatiha ɗaya, Ayatul Kursi 10, Qul huwallahu 11, Salatul Fati 10. Allah ya kai mata.
Fatiha ɗaya, Ayatul Kursi 10, Qul huwallahu 11, Salatul Fati 10 ga wanda ba zai iya yin tabarak ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت. فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبضن ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور. أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور. أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم. قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون. قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن معي أو رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم. قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين. قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين. الله رب العالمين. صدق الله العظيم. الحمد لله. اللهم انفعنا به. آمين.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين
والحمد لله رب العالمين.